وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda yau dalilin zaman mu a nan shine karatu a cikin wannan littafi na Masailul Jahiliya, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasi na 14 kuma na ƙarshe a cikin littafin insha Allah ta'ala. Za mu tashi al-mas'alatul hadiyatu ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 111 daga cikin mas'alolin jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya saba wa mutanen jahiliya a kai. Malai ce al-imanu bil jibti wa taghut. Yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, suna imani da aljibtu wa taghut da kuma at-taghut. Aljibt, waɗansu daga cikin malamai suka ce huwa sihru, shine sihiri. Mutanen jahiliya, misali daga cikin Yahudawa, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ainihin turo annabin shi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Musa, ya zo musu da littafin Attaura. Tahiya ta yi tahiya da waɗanda ke jingina kansu zuwa ga addinin Annabi Musa, aka wayi gari suka yi watsi da Attaura, suka koma suna yin imani da sihiri, har ma suka jingina sihiri zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, suka ce shi ma yi da sihiri ne mulki ko abin da ya kama da haka. Lokacin da suka watsar da Alkur'ani, ko kuma kai suka watsar da Attaura, suka dawo suka yi imani da sihiri, suka rungume shi, suna aiki da shi. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman, zuwa ƙarshen fadar Allah madaukakin sarki. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba musu akan wannan dabi'a, kuma ya yi umarni, ya yi musulmai umarni kan su saba ma mutanen jahiliya game da abin da ya shayi imaninsu da suke yi da sihiri, da kuma aiki da suke yi da sihiri, da kuma zuwa wajen bokaye da 'yan duba da masu bugun ƙasa da arwa da makamantansu. Waɗansu daga cikin malamai suna fassara aljibtu da ashaitan. Aljibt, waɗansu malamai suna fassara shi da cewa shi ne shiɗan. At-taghut kuma, al-Imam Malik rahimahullah ya ce kullu ma ubida min dunillah, duk abin da ake bauta ma kuma bayan Allah, to sunan shi taghut. Allahumma sai ya zama to abin da ake bauta ma ɗin nan bai yarda da bautar da ake mishi ba, kamar annabawan Allah da salihai na gari waɗanda aka bauta ma wanda ba su yarda da bautar da ake musu ba, da mala'iku da makamantansu. Allah yana gaya cikin Alkur'ani, yana mai bayanin siffa ta munafikai. Allah ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka ga ba? Ya Allah yana magana kan Yahudawa, yana magana kan Yahudawa yake cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka ga waɗannan mutane ba wanda aka ba su wani kaso na ilimi daga cikin littafi, suka yi watsi da littafin, suka kahirce mai, suka wayi gari yu'minuna bil jibt, suna imani da sihiri ko suna imani da shiɗan, wa taghut, suka dawo kuma suna imani da ɗagutu, suna imani da taghut. Wanda wannan aya malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya saukar da ita, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo garin Madina, Annabi ya yi alkawalin zaman lahiya da Yahudawa sallallahu alaihi wasallam. Yahudawan nan aka wayi gari suka saba ma wannan alkawalin, suka ci amanar yarjejeniyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da su. Shine sai suka je wajen mushrikan Makka suna neman su haɗa kai da su, su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen mushrikan Makka, mushrikan Makka suka ce to amma kafin a tattauna wannan matsala, bari su ji menene ra'ayin Yahudawa a kansu. Suka ce ma Yahudawa, yaya kuke kallon mu? Sannan kuma yaya za ku hukunta Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen shi? Yahudawa suka ce to ku siffanta mana, ku menene aqidar ku, akan me kuke? Suka ce su akan abin da suke shine kamar haka: in suka ga bako suna karrama bako, sannan kuma suna sadar da zumunta, kuma masu aikin hajji idan suka zo suna musu hidima, su shayar da su, su ciyar da su. Suka ce amma shi kuma Muhammadu zagin allolinsu yake, yana aibata addininsu, ya saba ma iyaye da kakanni, ya yanke zumunta, ya raba 'ya'ya da uwaye, ya ce kowa bai iya ba, ya duk suka yi ta wani abubuwan suka dama. Sai Yahuda suka ce musu, antum ala haqq, ku kan shiryayyu ne, akan gaskiya kuke, wa Muhammadu ala batil. Suka ce wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kan akasin gaskiya, tare da cewa sun san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan gaskiya, kuma abin da ya zo da shi abu ne wanda yake daga Allah ne. Shi ne sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, baka ga waɗannan mutane da aka ba su wani kaso daga littafi ba? Sai Allah ya ce yu'minuna bil jibti wat taghut, suka dawo suna imani da sihiri, wat taghut, suka dawo suna imani da taghut. A nan malamai suka ce in ka kalli wannan ayar, su Yahudawa ba su bauta ma gumaka. Haka ne ko ba haka ba? Yahudawa suna bauta ma gunki wanda za a sassaƙo a zuwa aji ana bauta mai? Ba su yin wannan kamar yadda mushrikan Makka ke yi. Amma da Allah ya tashi musu raddi sai ce su ma suna imani da haka. Saboda mai? Saboda sun yi muwafaka da su akan ingantar da wannan aiki ne. Shi yasa idan kai muwafaka da mutum cikin abin da yake aikatawa, ka yarda da shi, ko da ko baka aikata shi, to kai da shi hukuncin ku ɗaya ne. Misali, mutum ne yake zaune tare da 'yan bid'a, baya musu inkarin bid'a, in suna bid'a yana cakuduwa da su, to shi ma din dan bid'a ne. Shi ma din hukuncin 'yan bid'a, saboda mai zaman da yake tare da su, muwafakar da yake musu da baya musu inkari, to wannan shi ma ya nuna shi ma din akan bid'a din yake. To wannan yana ɗaya daga cikin siffofi da ɗabi'u na mutanen jahiliya: al-imanu bil jibt wa taghut, imani da sihiri da kuma imani da taghut. Malai ce al-mas'alatu thaniya ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 12 bayan 100, ma'ana 112. Tafdilu dinil mushrikin ala al-muslimina, fifitar da addinin mushrikai akan addinin musulmai. Wannan ya daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, wanda mas'alar da ta gabata da wannan mas'ala ne asalinsu aya ɗaya ce ta tabbatar da su. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. A ƙarshen ayar Allah ya ce wa yaquluna, zaka ji su Yahudawan nan suna cewa, lil ladhina kafaru, suna ce makahirrai, haula'i, waɗannan kahirran, ahda, sun yi zama shiryayyu, Min alladhina amanu, sama da waɗanda suka yi imani da Allah. Ahda min alladhina amanu sabila, sun yi zamantowa shiryayyu waɗanda ke kan hanya sama da wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'anin da Allah ya saukar. Da wannan zaka gane cewa, kamar yadda muka karanta a Nawaqidul Islam, man sahaha dinal kuffar fa huwa kafir. Duk wanda ya ingantar da addinin mushrikai, ya ce addinin su daidai ne, ya ce Yahudawa addinin da suke a kai yanzu addinin su ma ai duk addinin duk Allah ne yake nema a bauta ma, ai duk kowanne da su da musulmai, wai kowa ma kowanne wani annabi ne yake riƙe da shi, kowanne ai littafi ne yake aiki da shi da hito daga Allah. Duk wanda ya ingantar da addinin Yahudawa ko ya ingantar da addinin Nasara, wannan sunan shi kafir. In ka fahimci wannan kenan, babu huskar wannan da'awar da za ku ga waɗansu daga cikin manya-manyan batattun duniya suke yi na cewa a haɗa addinai, a waye gari da Yahudanci da Nasaranci da Al'islamu duka ce abu ɗaya ne, a zama uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, ba bambancin addini, ba bambancin aƙida. Hadihi da'watun ila al-kufri al-mahd, da'awa ce zuwa ga tsantsar kafirci wanda yake rusa musulunci gaba ɗaya. Amma musulunci baya hana idan ana zaune da kahirrai 'yan zaman lahiya waɗanda ba su yaƙar mu, ba su ƙulla muna makirci, a yi zaman lahiya da su, a yi mu'amala mai kyau da su, da abin da ya kama da haka. Amma wannan ba zai sa mutum ya ce da Yahudanci da musulunci abu ɗaya ne, ko ya ce da kahiri da musulmi uwa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, addini ɗaya. Allah ya ce: "Afanaj'alul muslimina kal mujrimin?" Shin za mu mai da musulmai su zamanto kamar kahirai? Da haka wannan da'awa ce wadda take yanzu kuna ganin Turawa suna kashe dukiya mai ɗimbin yawa a kanta, su ga cewa an mai da addinai sun zamanto abu ɗaya. Kuma sukan yi aiki da waɗansu daga cikin makwaɗaita a wajen tabbatar da wannan manufa. Wani lokacin ma za ka ga hatta ga wanda yana jingina kan shi ga da'awar sunna, saboda wanda kwaɗai, kamar yadda Bahaushe ce, mabudin wahala, kwaɗai, in dai za a zo a zauna a yi taro, ya gama a raba kuɗi, to wani ba addini ba, ko gidan shi aka ce za a canzawa, wanda shi ne ya gani na zahiri ya yi kishin shi watakila sama da addini, to zai karɓa. Wallahi idan ba haka ba, za ka yi mamaki mutum ya je ya kawo dokar da za ta cutar da shi, shi da kanshi aka ɗabbaka ta, za ta cutar da iyalin shi, ta cutar da iyayen shi, ta cutar da ƙasar shi, amma bai damu ba saboda za a ba shi kuɗi. Wanda wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Ko kuma masu da'awa zuwa ga takrib baina alfiraq, ɗariƙu waɗanda suke jingina kansu ga musulunci, a waye gari a ce duk sun zama ɗaya, da ɗan Shi'a, da ɗan Ahmadiyya, da ɗan Gungiya, da Salafi, da Sufi, Sufin ma iri-iri, da wanda yake cewa komi Allah ne, da wanda shi yan bidiyoyin shi ne yake yadda ba su yadda shi musulunci, a ce duk a haɗu a maida su uwa guda uba guda, ba bambanci addini. Daga cikin shahararrun masu da'awa a duniya akwai wanda sun ɓata lokacin su kan wannan, wanda tun da aka fara wannan da'awar malaman sunna suka yi ta inkari da suka ce ba za ta yi ba. Kan musulmai ba zai haɗu ba sai akan abin da Annabi ya haɗa musulmai. Kan musulmai ba zai haɗu ba sai abin da magabata ya haɗa kansu, Ƙur'ani, sunna, fahimtar magabata. Yusuf al-Qaradawi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zaƙe wajen sai ya ga an zo an haɗa kai tsakanin waɗannan ɗariƙo. Sai gashi daga baya da kanshi yana hitowa ya ce an waye gari waɗannan ɗariƙun sun yi wasa da hankalin shi ashe. Ya ce yanzu ya gano ka ashe kan kuskure yake. Malaman ƙasar Saudiya suka ce a'a, ba za ta yiwu ba. Ya ce wallahi ashe su ne da gaskiya. Ya ce abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaga idan su malaman sunna da suka ce ba za ta yiwu ba, kana ganin dan ba su shiga ba ne, to ga wanda ya shiga, da shi aka dama, duk wani taron da aka yi tare da shi yake, bal yana daga cikin jagororin wannan bala'in.
Amma kuma sai aka wayo gari da kanshi ya ce natija, ya gano cewa babu natija, haɗin kan ba zai yiwu ba. Na'am, kuma haɗin kan ba zai yiwu ba. Ɗauki misali, mutum ne yake tashi duk sahiya, in rana ta fito ba za ta faɗi ba sai ya tsine ma Abubakar, ya ce kahiri ne, ya ce sanam ne, gumki ne. Sanamai Ƙuraish suke kira, su ce Abubakar gumki ne. Kai kuma duk sahiya in ta bullo kafin rana ta faɗi za ka ce radiyallahu anhu. Sai a ce to kai da wannan ku zauna ba matsala. Ha? Shi ya ce Allah ya tsine ma Abubakar, ka kuma ce Allah ya yarda da Abubakar, kuma a ce ku zama ɗaya, hankali a zauna ba tashi hankali. In baka fahimci wannan misalin ba, kamar a ce wani ne a unguwarku duk sahiya sai ya ce Allah ya tsine ma uwarka albarka, kai kuma sai ka ce Allah ya yarda da ita, Allah ya jinkanta, a ce kuma a zauna gida ɗaya ba matsala, kowa ya abin da yake so. Ha? To wallahi wannan ya yi muni, saboda idan mutum ya zagi mahaifiyarka a yau, wataƙila saboda wata matsala ta duniya ce. Wannan kuma in ya zagi Abubakar, ya kahirtar da Abubakar, musuluncin ne gaba ɗaya zai rusawa. Ku sani, musulunci bai iya tsayuwa sai da sahabbai. Duk wanda ya zube sahabbai, ya zube musulunci. Al-mas'alatu thalitha ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 113: labsul haqqi bil batil, cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Mutum zai gaskiya, ya san wannan ita ce gaskiya, ya san wannan ita ce ƙarya, sai ya garwaya su don wata manufa da yake so ya kai gare ta. Yahudawa sun shahara da wannan ɗabi'a. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ahlal kitab, lima talbisuna al-haqqa bil batil?" Ya kuma abuta littafi, dan mi kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya, alhali ku kun san gaskiyan nan ita ce gaskiya? A kan me kuke cuɗanya ta da ƙarya? A wani wuri Allah ya ce: "Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Kada ku cuɗanya gaskiya da ƙarya, ku ɓoye gaskiya, alhali ku kuna da ilimi akan haka, kun san gaskiyar ita ce wannan, ƙarya kuma ita ce waccan, kuma bai cancanta ba a gama su. To wannan yana daga cikin ɗabi'u na mutanen jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya saba musu akai. Al-mas'alatu rabi'a ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 114: kitmanul haqqi ma'al ilmi bihi, ɓoye gaskiya ma'al ilmi bihi, tare da mutum yana da ilimi kan gaskiya, ya san gaskiya, amma sai ya ɓoye ta, saboda yana ganin in gaskiyar nan ta bayyana, mutane suka santa, to za a samu matsala, don waɗansu bukatun shi ba za su biya ba. Wanda wannan ɗabi'ar har yanzu za ka same ta a cikin musamman 'yan bid'a. Bid'a wani sharri ne wanda in mutum yana ɗauke da shi ba zai iya kare shi ba, saboda duk abin da aka gina kan ƙarya, to ita gaskiya ba za ta iya kare shi ba. Da haka sai dai a ƙirƙiro wata ƙarya a kare ƙaryar da ita. To da haka ɗan bid'a in ya ga nassin da ke saba wa bid'ar shi, za ka ga bai son ana yaɗa shi jama'a su sani. Wa illa da dama daga cikin 'yan bid'a sun san da cewa sunnan nan wanda ake kira ba sunnar kowa ce ake cewa ba, sunnar Annabi Muhammad ce ake kira sallallahu alaihi wasallam, ita ce ake cewa mutane ku zo ku bi. Sun san ita ce gaskiya, sai dai matsalar shine in jama'a suka san gaskiya, su ba za su samu abinci ba, dan ƙarƙashin ƙarya suke ci. To kaga wannan mai sauƙi ne, sai ka bar ƙaryar ka koma ci da gaskiya. Ma'ana ka ci da gaskiya shine ka bi hanyar da gaskiya ta baka ka nemi abincinka, shikenan sai ka huta. Amma ba za ka yi tunanin duk wannan duniyar da ka tara, ka tara gidaje, ka tara motoci, in kana tafiya dankara dankara motoci na tare da kai, akwai jami'an tsaro tare da kai, kana ganin ka kera kowa. Akwai da malakul maut zai zo a ɗauke ka daga cikin duniyar nan a sa ka cikin mataccen kabari, wanda kuma a wannan lokacin duk duniya ba wanda ya isa ya kwato ka. A shiga kana yaudarar kanka ne. Kuma shi addinin Allah babu makawa, Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya taimake shi. Ƙarhin sarauta ko ƙarhin ilimi ko mulki ko ƙarhin kalma Bai hana addinin Allah ya ɗaukaka. Da wannan yana hanawa, da Fir'auna a zamanin shi musulunci bai ci nasara ba. Da Ƙaruna mutum ne mai kuɗi, da a zamanin shi musulunci bai samu ɗaukaka ba. Da haka mutane da dama suna ɓoye gaskiya bayan sun san cewa gaskiya ce, saboda suna ganin za su rasa matsayin duniya ko za su rasa arziki na duniya, ko idan jama'a ta gane to shi kenan su tasu ƙarya ta ƙare. Allah ya siffantar da Yahudawa da irin wannan: alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum, Allah ya ce, la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Al-haqqu min rabbik fala takunanna min al-mumtarin. Alladhina atainahumul kitab, Allah ya ce waɗanda muka ba su ilimin littafi, ya'rifunahu, sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu, ko kuma sun san cewa alƙiblar da Annabi yake kiran mutane zuwa gare ta gaskiya ce, ita ce hanya ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa inna fariqan minhum, lalle wani sashi daga cikinsu, la yaktumuna alhaqqa, wallahi suna ɓoye gaskiya ne, wa hum ya'lamun, alhali sun san gaskiya. Shi yasa duk wanda yake sanin gaskiya ya ɓoye, ko dai saboda son ran shi ko dan wata manufashi ta duniya, fihi shabahun min al-yahud, yayi kama da Yahudawa kenan, yayi kama da Yahudawa. Dan Yahuda da Allah ya ba su littafi ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, Allah ya ɗauki alƙawari da waɗanda ya ba su ilimin littafi, ya ce la tubayyinunnahu lin-nas, ku tsayu tsayin daka wajen ku bayyana wa mutane littafin nan da abin da ke cikin shi, wala taktumunahu, kada ku ɓoye shi. Allah ya ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka yi watsi da littafi a bayan su, suka manta da shi, washtaru bihi thamanan qalilan, suka canza gaskiyan nan, suka canza littafin nan da wani ɗan abun duniya wanda ake ba su. Ka duba a yau mutane da dama da ke shiga cikin waɗansu bid'o'i, maddar duniya ce ke kai su. Za ka zo ƙauyuka ka isko mutane gudan gari sun koma 'yan Ahmadiyya, sai ka rasa wace aya ce aka sha musu da ta gamsar da su, wani hadisi aka karanta musu da ya gamsar da su, ba ko ɗaya. Buhun hatsi aka ba mutum ya koma ɗan Ahmadiyya, kwaɗan duniya kenan. Ga wani ka zo ka isko a ƙauye ya zama ɗan Shi'a, sai ka rasa ya kai zama ɗan Shi'a. Shine ƙauyen ba su da rijiya, 'yan Shi'a kuma sun zo sun gina musu rijiya. Ko kuma a'a, gayu ne, yana yawon zina, sai aka ce mai zo ga wata zinar da in kai ruwan wankanta ma duk ɗigo ana halittar mala'ikar 70,000 da shi. Sai ya ce qad fatana qararitu kathira, lada mai yawa ta kuce kenan. Kaga wannan daman me wafaqatil fatwa hawahu, fatawar daman ta yi daidai da sauran shi. Walla a duk addini ba inda ake tallar zina a ce ana samun lada ciki sai a cikin addinin Shi'a, shine muta'a. Arman muta'a kawai zina ce, zina ce ake ma 'yan dubaru, kamar yadda ka san 'yan boko suke ma riba dubaru su ce intérêt, 'yan Arabiya ko su ce fa'ida, wai riba fa'ida. To nafsu shi baya da wani bambanci, nafsu shi. Shi yasa Abu Hurairah radiyallahu anhu, lokacin da mutane suka ce Abu Hurairah ya cika wa'azin hadisai, ya cika rawaito hadisai daga Annabi, Annabi ya ce, Annabi ya ce, Abu Hurairah ya ce laula ayatun fi kitabillah ma haddathtu ahadan bi shay'in abada. Ya ce wallahi in ba dan wata aya wadda take tsoratar da shi ba, take razanar da shi, da bai gaya ma kowa hadisi ba, da sai ya kunci shi ya zauna lafiya. Shi yasa za ka ga malami ne ko mai da'awa ya karantar, ya yi wa'azi, ya yi huɗuba, ya yi rubutu, kullum cikin jawabi a zage shi, a zagi iyaye ne, a kulla mai sharri, a nemi a kashe shi, a yi mai kazahi, amma sai ga yaƙi canzawa. Kai kuma kana gehe kana maki, to shi wai wa'azin nan dole ne sai an yi? Akwai masu irin wannan fikira. Tun da ai ka gai an ƙi karɓa, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaitum. Tun da kai ka gane gaskiya, kawai shi ka sha'aninka.
Ba nan ba ne matsalar take. Shine in ka san gaskiya, to dole ne kuma ka bayyana ta, ba za a ɓoye ta ba. Shi yasa yake cewa, Allah yana cewa: "Innal ladhina yaktumuna", lalle waɗanda suke ɓoye, "ma anzalna minal bayyinati wal huda", abin da muka saukar na hujjoji da shiriya, "min ba'di ma bayyanahu lin-nas", bayan mun yi mutane bayanin shi, mun bayyanar da shi, fil kitab, a cikin littafin Allah, duk wanda ya ɓoye bayanin, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan su ne wanda Allah yake la'antar su, Allah yana tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa na tsine musu. Mala'iku, mutane, aljanu, duk za su tsine musu. Sai Allah ya ce: "Illal ladhina tabu", sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka je suka gyara ɓannar da suka yi, wa bayyanu, suka bayyanar da gaskiya, fa ulaika atubu alaihim. Waɗannan Allah ya ce su ne yake karɓan tubansu. Allah ya ce: "Wa ana tawwabur rahim", ni ne Ubangiji mai yawan karɓan tuba, mai kuma jin kai. Da haka duk ɗan bid'a in ya zo ya ce ya tuba, to sai ya auna shi da wannan aya: "Illal ladhina tabu", sai wanda ya tuba, ya bar bid'a, ya bar sabon da yake, wa aslahu, kuma ya gyara banna. Ka je ka shiga ƙauyuka, ka yi wa'azi, ka yaɗa bid'a, ka shiga rediyo, ka shiga gidan talabijin, ka yi rubuce-rubuce, duk inda ka shiga ka yaɗa bannan nan, ba zuwa zai ka ce ka tuba ba shi ke da, sai ka koma ka roshe abin da ka yaɗa. In ba haka tuban bai yi ba. Dole sai ka gyara bannan da kai. Wa bayyanu, kuma sai ka yi bayani. Ba za ka ce to shi kenan ka tuba ba, sai a ji ka shuru, ba a jin wa'azinka, la na sharri ko na alheri. Wani lahiya? Suka ce ai mu mun tuba. Bai yi ba, sai ka bayyana. Ka yi lokacin jama'a, abin da muka kira ku zuwa gare shi tun daga lokaci kaza zuwa gaba ɗayan shi ƙarya ne. To lokacin ka kuɓuta a wajen Allah. Amma idan ba haka, baka cika sharuɗan tuba ba. Kuma idan mutum ya tuba, kada ku bashi mimbarin ku. Me nake nihi da bashi mimbari? Kawai wai mutum ya tuba daga bid'a, wai shikenan kuma sai a bashi majalisi kuma ya zan karantar da Ahlus sunna. Me ya sani na sunna balle ya karantar da mutane? Guba. Irin waɗannan ne in suka shigo kuka ba su mimbari ko, to suna cikin ku sai su kirkiro wata sabuwar bid'a kuma. Sai a ce kuma daga cikinsu yake. Wai haka kawai mutum ya tuba, ya bar gungiya, ya bar Kala Kato, wai sai a bashi mimbari, wai ya zo ya yi wa'azi. Shi wai yanzu fassarar da duk zai yi ta Qur'ani ba fassarar Annabi ba ce. Wancan zahin ƙwaƙwalwa shi ne ke tare da shi. Da haka sai a koma a zaunar da shi, a bi komai tun daga Fatiha har minal jinnati wan nas, sabon tafsiri. Saboda wancan na son rai ne. To amma sai yanzu da an ce mutum, wani lokaci Kirista zai tuba, sai a ce an bashi mimbari yana wa'azi. A in za a bashi mimbari ya yi da'awa ta Kiristanci, to abin da zai hau shi ne bayani, ya ce jama'a mun tuba, mun bari, kahirci ne, kowa ya bari, shi kenan ya saukai ba mutane wuri. Amma a ce ya yi wa'azi bayan baya da ilimin musulunci, to ɓanna ce zai. Babu ko shakku cewa irin wannan mutumin ɓanna ce zai. Al-mas'alatul khamisa ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 15 ba'da al-mi'a, bayan 100, ana mas'ala ta 115. Qa'idatud dalal, ƙa'ida ta ɓata, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mutanen jahiliya akai. Wannan ƙa'idar ya ce, wa hiya, ita ce alqawlu ala Allah bila ilm, magana kan Allah ba tare da ilimi ba. Magana kan Allah ba tare da ilimi ba shine ka siffantar da Allah da wata siffa, ko kuma ka raɗa ma wani Allah suna ba tare da ilimi ba, ka raɗa ma Allah suna ba tare da ilimi ba, ko ka yi magana cikin addini ka ce kaza halal ko haram ko bid'a ko shirka ba tare da ilimi ba. Wannan ya yi shirka muni. Muna fahimta? Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Madarijus Salikin yake cewa jinsin sabo duniya babu sabo, jinsin sabo mafi muni da girman zunubi kamar yin magana kan Allah ba tare da ilimi ba. Ya yi ma shirka tsanani. Kuma wannan maganar haka take.
Saboda duk mushriki yana magana kan Allah ba tare da ilimi ba, kamar yadda duk wani ɗan bid'a yana alqawlu ala Allah bila ilm, yana magana kan Allah ba tare da ilimi ba. Zai ce wannan bid'a sunna ce, kuma ya ce Allah ne ya halatta, ko Allah ne ya sunnantar, ko annabi ya sunnantar, alhali ba Allah ya yi ba. Ko mutum ya ce abu kaza haram, alhali Allah bai haramta ba. Abu kaza halal, alhali Allah bai halatta ba. Shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun wa lahum adhabun alim. Kare zamanto duk abin da kaga dama bisa shi ka ce Allah ya haramta, ai wannan halal ne, ai wannan haram ne, ai wannan ba ko jahili ma ya san haram ne, ai wannan ba sai kai karatu ba, kowa ya san shirka ce. Dan ku kirkiro ma Allah ƙarya. Allah ya ce to innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihuna. Masu kirkiro ma Allah ƙarya ba za su taɓa cin nasara ba. Mata'un qalil, za su ji dan daɗi kaɗan ne. Allah ya ce walahum azabun alim, suna da azabar take mai raɗaɗi. Shi yasa malamai suka ce la adri nisful ilm, ban sani ba rabin ilimi ne. Da abin da aka tambaye ka ban sani ba, shikenan sai ka huta. Amma in ka ce kai wai kana jin kunya an tambaye ka ka ce ban sani ba, kana ganin kayi abun kunya, to a ranar kiyama za ka yi abun kunyar da ya girma. Dan asali wannan ba a kira shi abun kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama an saba a tambaye shi, ya ce jama'a su yi haƙuri har wahayi ya sauko. Manya-manyan malamai daga cikin tabi'ai da sahabbai za a tambaye su ce la adri, ban sani ba. Su Imamu Malik, su Imamu Ahmad za a tambaye su ce la adri. Wai yanzu yana daga cikin jahilcin waɗansu, wai ana son wai a ƙure ka ilimi, wai tambaya ake zuwa yau sai a ce ku je ku tambaye shi kaza, da ya ce wai bai sani ba shikenan ya faɗi. Wannan jahilci ne. Ha? Duk wanda kaga komai ya sani maƙaryaci ne. Duk wanda ko a hira duk babi ya nuna ma kowa ya sani ne, to kazzab, maƙaryaci ne. Ya zo kan magana kan likitanci yana da ilimi kai, ya zo kan kanikanci yana da ilimi, ya zo zancen aski yana da ilimi, zancen shari'a yana da ilimi, harkar jarida yana da ilimi, siyasa komai ya sani, haza kazzab, maƙaryaci. Wannan babu ko shakku sharri ne babba, mutum ya zama to kai komai kana da ilimi a kai, wanda babu ɗan adam ɗin da Allah ya haka, wanda komai ya sani babu shi. Hatta annaba aka musu tambaya, tambayoyi su ce ba su sani ba, sai Allah ya saukar da wahayi sannan a ilmantar da su akan wannan al'amari. Ibn Qayyim yana daga cikin ababen da ya kawo hujja da su, yake cewa in ka kalli maganar Allah da yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wannan nau'i na farko na haramun kenan. Ka gaya musu Allah ya haramta alfasha, abin da ya bayyana daga ciki da abin da ya buya. Wannan mataki na farko kenan. Sai ya ce wal isma wal baghy bi ghairi al haqq. Wannan gabar ta hita farko muni. Wal isma zunubi, wal baghya ƙetare iyaka kan mutane, bi ghairi al haqq ba da haƙƙi ba. Wannan ya na farko muni. Na uku sai ya ce wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Shi kuma wannan yayi al-ithmu da al-baghy muni. Shi yasa Allah ya kawo shi a mataki na uku, ku yi shirka da Allah abin da Allah bai saukar da hujja akai ba. Na huɗu sai ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Yace wa huwa ashaddu min ath-thalith. Wannan yayi na uku muni, magana kan Allah ba tare da ilimi ba. Dukkan shari'o'in Allah gaba ɗaya babu a shari'ar da ya halatta kai fatawa akan addinin Allah da jahilci, dukkan shari'o'in Allah. Sannan ababen da Allah yake haramtawa ababe ne, haramcinsu iri biyu ne. Akwai haramci wanda ya shahi wani lokaci, idan aka shiga wani yanayi lalura sai ta halatta mashi. Kamar me? Kamar cin motsai. Muna fahimta? Kaga cin motsai mene ne? Haramun ne. Amma in aka shiga wani yanayi, yanayi yayi yanayi na lalura, sai mutum ya ci motsai kuma ya halatta gare shi a wannan lokacin. A lokacin ba zancen haramun kuma. To amma alƙawlu ala Allah bila ilm, babu hali a duniya wanda zai halatta kai ma Allah ƙarya ka ce ya haramta Ko ya halatta, babu wata lalura a duniya mai halatta maka wannan. Da haka shi haramun ne li zatihi, abu ne wanda yake haramun da tsayin karan kanshi. Shi yasa idan ka dubi me Allah yake cewa, qul inna ma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah. Inna ma harrama alaykum al-maytata, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ce al-maytatu haramun ce kamar yadda Allah ya gani. Sai ya ce mai waddama, ya ce addamu ɗin nan yayi al-maytatu muni, haramcin shi yayi muni. Na aka zo sai aka ce mai wa lahmal khinzir, shi kuma lahmul khinzir haramcin shi yayi muni sama da addamu. Sai aka ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yanka domin wanda ba Allah ba, wanda aka daga murya aka nuyi wanda shi wanda ba Allah ba. To kaga wannan shi kuma yahi alkhinziru muni. To duk munin waɗannan ababen bai kai munin alqawlu ala Allah bila ilmi ba, magana ka Allah ba tare da ilimi ba. Saboda duk wani dan bid'a in zai soka bid'ar shi sai ya alqawlu ala Allah bi ghairi ilm. Duk wani mushriki shirkar da yake yi zai ma Allah ƙarya, ya ce wannan abin da yake bauta ma, ya ce su da Allah da ɗaya ne. Shubhar sufaye yan wahdatul wujud su ce wai me yasa ya halatta kai ma gunki sujada, kowa ma Allah ne, wai Allah ne ya sauka cikin ababen. Wai kishin Allah, inda ababen nan ba Allah ba ne, da kishin Allah ya sa ya ruguza su gaba ɗaya. Kaga wannan sun yi ma ƙarya, sun yi ma Allah ƙarya. Wannan kahirci ne da ko Abu Jahal bai irin shi ba duniya. Abu Jahal bai irin wannan kahirci ba. Fir'auna shi da kanshi daga ƙarshe mi ya ce? Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Amma wani sufi da kahircin shi yayi kahirci, ya ce Fir'auna yayi Annabi Musa fahimtar tauhidi. Shi yasa ya kai matakin da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Shi ya kai matakin kololuwar tauhidi, la ilaha illa ana. Irin waɗannan suna nan cikin al'umma yanzu. Kaji mutum ya ce kowa ma Allah ne. In kana musu da shi ya ce kai ma mai kai ɗin karan kanka ma Allah ne. To kaga yanzu wa ya rage kuma? Kai da kake mai raddin ma ya ce kai ma Allah ne. Kuma wallahi duk waɗanda kuka ji waɗannan malaman da suke yi su ce a su ba su yarda ba, wannan ba sufanci ba ne, ba da harshen su ba, ba da, wallahi ƙarya suke. In ba haka ba kowa ya hito ya daga Jawahirul Ma'ani ya ce kahirci ne, saboda yana cikin Jawahirul Ma'ani. Ba kana Salatul Fati ba? Saboda me? Saboda Tijjani ya ce kaza da kaza da kaza a cikin Jawahirul Ma'ani. A cikin wannan Jawahirul Ma'ani yake cewa in kai sujada duk abin da kai ma sujada Allah ne. A cikin Jawahirul Ma'ani ne. To sai wani ya hito ya gai, sai ka ce a ku ba aqidar ku bace, kuma yana rubuce a cikin littafin ku. Duk waɗannan maganganu kai suna cewa an ba wani kun fa yakun, wani lam yalid wa lam yulad, wani Allah ne, duk cikin littattafan suke rubuce. Zunubin waɗannan shine sun bayyana su, kuma abin da suke cewa in ana cikin zawiya kaɗai ake irin waɗannan bayanai, saboda mahajubai ba su ganewa. Za su kai matakin da ba haram, babu haram, komi haram, komi halal ne a wajensu. Hatta mahaifiyarka in za ka iya kusantar ta wajensu ba haram ba ce, saboda kai kana magana kan duniyar shari'a, su kuma 'yan haƙiƙa ne, an wuce shari'a, an wuce shari'a a wajensu. A ba mace hannu haramun ne, zina haramun ne, zai ce kai wannan dan shari'a ne. Su kuma suna aiki ne da haƙiƙa, ilimin milladunni suke aiki. To duk wanda kaji ya kai wannan matakin, ƙara Fir'auna da shi. Qa'idatu dalal alqawlu ala Allah bighairi ilm. Haka yana daga cikin musibar alqawlu ala Allah bighairi ilm, magana ga annabi bighairi ilm. Saboda me? Hatsarin yi ma annabi ƙarya shine sallallahu alaihi wasallama, duk in kace annabi ya ce, mutum za su ɗauka su, mutane za su ɗauka su bauta ma Allah da shi, za su ɗauka su bauta ma Allah da shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la takzibu alayya, kada ku yi mini ƙarya, fa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadikum. Yi min ƙarya ba ɗaya yake da ai sauran mutane ƙarya ba. Shi yasa malaman hadisi suka ce duk wanda yake ma annabi ƙarya ko ya tuba ba a karɓar riwayar shi. Waɗansu daga cikin malaman hadisi suka ce duk wanda yake ma annabi ƙarya Sallallahu alaihi wasallam. Ya dawo ya ce ya tuba, sai su ce Allah ya karɓi tubanka, amma hadisi har kiyama ba za mu karɓi hadisi gare ka ba. Suka ce dan saboda tuban nashi ma tana iya yiwa kuma wata sabuwar ƙarya ce. Me ke nuna mana gaskiya tuba? Da haka sai su ce to in ka tuba shi ka tsakaninka da Allah, kai sallah, kai azumi, kai hajji, kai nafila, karanta Qur'ani, amma qala Rasulullah ba buƙatar shi a wurinka. Shi yasa in ka ga hadisi baka san ingancin shi ba, kada ka yada, ka ja baki kai shu. Amma za ka ga mutane su yi ta yada maganganu tun ana hadisai na ƙarya su har ayoyin ƙarya mutane suke. Kaji mutum ya ce Allah ya ce ala la'natullahi ala al-kadhibina. Al-imam akwai wannan aya? Ha? Ina ne Allah ya ga wannan ala la'natullahi ala al-kadhibina? Ko maka shi ya ce ai Allah ma ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Kuma in ka buɗe Qur'ani tun daga bismillah, Fatiha har minar jinnatu wan nas babu. To a ina ya gai? A hadithul kursi kuma babu, kuma annabi bai gai ba. To wannan ya daga cikin musibu wanda mutum yake ja maka shi. Dan manzo Allah ya ce man yaqul alayya ma lam aqulu falyalijinna. Duk wanda yake faɗa a kaina abin da ban gai ba, Allah dai ya saka shi wuta. A wata riwayar a hadisi mutawatiri, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya kama kujerar shi ta jahannama to a nan duniya. Da haka magana kan addini, halal, haram, ya halatta, bai halatta ba, shirka, bid'a, wannan aiki ne na mai manta. Al-mas'alatu as-sadisa ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 116, at-tanaqud al-wadih, tibka da warwara wadda take bayyananniya. At-tanaqud shine ka ga abu a nan, wani wuri ka zo ga abin da zai rusa shi, a samu cin karo kenan. Al-wadih wanda yake bayyananne. Mala ya ce lamma kazzabu ko lamma kazzabu bil haqq, lokacin da suka ƙaryatar da gaskiya, qala Allah ta'ala, sai Allah ya ga a cikin sha'anin su ya ce bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Sun ƙaryata gaskiya yayin da ta zo musu, da haka su ɗin nan fi amrin marij, suna cikin al'amari wanda yake na saɓani. Duk wanda ya yi watsi da gaskiya, ibtalahu Allahu bitanaqud, sai Allah ya jarrabe shi da tufka da warwara. Shi za ga mutum guda zai yi magana kan bid'ar da yake yi, bana yayi magana, baɗi yayi magana, a waccan shekara yayi magana, dukkan bid'ar guda ne. In ka har haɗo maganganun shi na shekara 3, sai ga akwai cin karo tsakaninsu. Misali, wani lokaci sai ka ya ce maulidi sunna ce, wani lokaci sai ya zo ya ce a'a, su ba su ce addini ba ne, sun ce dai kawai murna ce ta son annabi. Yanzu kaga wannan magana da ta farko akwai cin karo tsakaninsu, saboda abin da a sunna addini ne. Wani shekaran ma ya zo ya ce al'ada ce, wani ma in yayi zurfi ya ce wajibi ne, da gwargwadon yadda bid'ar ta kasai ta zuciyar shi, da gwargwadon yadda yake taimakonta da neman mata dalilai. To duk wanda aka samu ya yi watsi da gaskiya, sai ka samu yana tufka da warwara, ya yi magana bana ya roshe ta baɗi, ya yi magana a yau gobe zai zo ya roshe ta. Saboda me? Yana tafiya ne akan ƙarya, lalabe yake a cikin duhu ba cikin haske ba. Wannan ya ɗaya daga cikin ababen da ke sa ka ji zuciyarka ta natsu ga manhajin Ahlus sunna. Ahlus sunna a garinku zai yi wa'azi, ya ja ayoyi, ya ja hadisai a wace. Ka zo wani gari ka isko wani malami ya maimaita irin wannan wa'azi keke da keke, da malamin garinku da na wancan garin wataƙila ba su ma taɓa jin labarin juna ba. Saboda me? Aqida da manhajin abu ɗaya ne, littattafan ɗaya ne, malaman ɗaya ne, hadisan ɗaya ne, ƙur'anin ɗaya ne. Amma ita kuma wannan bid'a da yake ba daga ƙur'ani take ba, daga hadisi take, kowa lalabe ne yake kare ta. In ka saurari hujjojin wannan, in ka zo a can za ka isko wasu hujjojin da ba wannan ba ne. المسألة الرابعة، المسألة السابعة عشرة بعد المئة، مسألة 117، الإيمان، yin imani bi ba'd al-munazzali, yin imani da wani sashe na wahayi, duna ba'd, banda sashe.
Mutum ya kalli waɗansu ayoyi ya imani da su, waɗansu ya watsi da su, ya ce ya yarda da Qur'ani kadai amma bai yarda da hadisi ba, tare da cewa Qur'anin wahayi ne, hadisan ma wahayi ne. Manzo Allah ya ce ala inni u'titu al-Qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani Qur'ani da kwatankwacin shi tare da shi, kamar yadda muka yi bayani a makon da ya wuce. Allah ya ce mun saukar maka da Qur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kenan kaga sunna ita ce ke bayanin me? Qur'ani. Da haka wajibi ne ka yadda da Qur'ani, wajibi ne ka yadda da hadisai. Wani din ma sai ga cikin Qur'ani din waɗansu ayoyin ya yadda da su, waɗansu ayoyin bai yadda da su ba. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd. Shin ku yanzu Yahudu kuna imani da wani sashi na littafi, wani sashen kuma ku kahirce mai? Al-mas'alatu thamina ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 118, at-tafriqu bayna ar-rusul, rarrabewa tsakanin annabawa da manzanni. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, sukan bambance tsakanin annabawa. Waɗansu annabawan su ce sun yi imani da su, waɗansu su ƙi yarda da su. Yahudawa suka ce ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam ko alaihi wassalatu wassalam. Shi kuma Nasara sai ya zo ya ce to shi bai yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka kahirci. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna, wayanda suke kahircewa billahi da Allah, wa rusulihi da manzannin shi, wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rusulihi, suna son su rarrabe tsakanin Allah da manzannin shi. Wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'din, su ce su suna imani da wani sashi na manzanni, wa nakfuru bi ba'd, su ce suna kahirce masashi. Allah ya ce wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna nufin su kama wata hanya tsakanin wannan. Sai Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, wannan su ne kahirai gangariya, original ne, ba yan jabu ba, na gaskiya. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, mun yi tanadi ga kahirai azabar take ta walaƙaici. Shi yasa aqidar mu musulmai, amana ar-rasulu ma unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna, sai Allah ya ce kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Dukkan annabawa mun yarda da su, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har manzo na ƙarshe wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dukkan su mun yi imani da su. Dan idan mutum ka yadda da annaba gaba ɗaya, ka ce baka yadda da guda ba, to duka har waɗancan ɗin ma baka yadda da su ba. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa zaka ji a cikin Qur'ani sai Allah ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Zaka tambaye kanka, manzo nawa Allah ya turo musu? Annabi Nuhu ne kadai. Amma saboda ba su yi imani da sauran manzannin da annabawa ba, shi yasa Allah ya ce sun ƙaryata manzanni. Haka Adawa, kazzabat Adun, sai Allah ya ce al-mursalin, wa hakaza. Al-mas'alatu at-tasi'a ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ta 119, mukhasamatuhum fi ma laysa lahum bihi ilm. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, sukan yi husuma, rikici, jayayya a cikin abin da ba su da ilimi. Wannan ma Yahuda sun siffantu da wannan, wanda Yahudawa su ne yana daga cikin ɗabi'unsu sukan yi jayayya kan abin da ba su da ilimi. Ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim, ya ku ma'abuta littafi, me yasa kuke jayayya a cikin sha'anin Annabi Ibrahima? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Alhali da at-taura da Injila ba saukar da su ba sai a bayan shi. Annabi Ibrahima ya rayu, ya yi da'awar shi, Allah ya karɓi ran shi. Bayan haka aka saukar da at-taura, Annabi Musa ya zo da ita, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da mai Injila. To sai ba Yahude ya ce a'a, ai Annabi Ibrahim ba Yahude. Shi kuma ba Nasara ya ce a'a, ai Annabi Ibrahim ba Nasara. Sai Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne, mutum ne wanda yake mai musulmi ne. Inna awla an-nasi bi Ibrahima lallazina ittaba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu. Musulmai su suka yi kowa cancanta da Annabi Ibrahim, saboda su suka yi imani da abin da yake akai. To wannan yana daga cikin Ɗabi'un mutanen jahiliya, jayayya kan abin da baka da ilimi a kai. Duk abin da aka ɗauko, in baka da ilimi a kai, ka ce ban sani ba, ka ce baka sani ba. Ɗan adam mai makan shi adalci baya tsoma baki cikin abin da bai sani ba. Ko labari aka kama wanda baka da ilimi a kan shi, wanda ya kama labarin ba mutum ba ne amintacce da kai da shi, ka ja bakin ka kai shi. In gaskiya ce za ta bayyana, in ƙarya ce ma haka. Idan baka san abu baya nuna babu shi. Wannan jahilci yana cikin mutane, hatta cikin waɗansu daga cikin ɗalibai ne. Duk abin da bai sani ba ƙarya ne. Sai ja ni dai ban taɓa yin inda aka ce kaza ba, ko mu dai wallahi gari mu ba taɓa yi ba, kuma mu dai gaskiya ba mu taɓa jin malaman mu sun gai haka ba. To aka ramaka Allah, malaman ka duk komai sun san shi. Ha, al-Imam Zahabi ya ce al-ilmu kat-turab, ilimi yawan shi kamar ƙasa ne. Yace ma min ahadin illa wallazi jahilahu min al-Qur'an akthar mimma alimahu. Duk yadda ka san Qur'ani, abin da ka jahilta ciki ya yi yawa sama da wanda ka sani. To wannan Qur'ani kenan, wanda shi kaga yanzu yana buge a wuri guda ko. To ballantana hadisi wanda al-ajza, al-masanid, as-sunan, as-sihah, ga sunan. Watakila baka da kutubu sitta, rukunan nan guda shidan littafin hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, shiddan nan baka da su, kuma an ji hadisi ka ce babu saboda baka san shi ba. Wai har ka ga abun mamaki, a fiqhu ma wani zauri mutum bai wuce risala ba, amma yanka matsala sai ya ce su ba su san ta ba. Ku asuwa jahilan unguwa ko malaman unguwa? Allah ta'ala al-musta'an. Al-mas'alatu al-20 ba'da al-mi'a, mas'ala ta 20 da ay mas'ala ta 120, da'awahum ittiba' as-salaf. Mutanen jahiliya suna da'awar cewa su suna bin magabata ne, ma'a tasrihi bi mukhalafatihim, tare da kuma zaka samu suna bayyanarwa a karara, suna bayyanar da saba ma waɗannan magabata ɗin a karara. Yahudawa sukan ce su mabiya Annabi Musa ne, amma kuma zaka suna saba ma Annabi Musa. Haka za ga masi yake cewa Nasara sukan ce su mabiya Annabi Isa ne, kuma za ka suna saba ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Haka hatta a cikin wannan al'umma yan bid'a haka suke. Zaka mutum ya ce su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne masoya Ahlul Bait, kuma sai ga yana saba ma Annabi, yana saba ma Ahlul Bait. Al-mas'alatu al-hadiya wal 20 ba'da al-mi'a, mas'ala ta 123, 121 kai, sadduhum an sabilillahi man amana bihi. Suna kange mutane daga hanyar Allah, suna kange mutane daga hanyar Allah. Wannan kuma Yahudawa sun shahara da wannan. Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwaja wa antum shuhada. Allah ya ce ya ku ahlul kitab, me yasa kuke kange mutane daga hanyar Allah? Sukan yi salo daban-daban, matakai daban-daban na su ga sun hana mutane ne su yi imani da addinin Allah. Haka mushrikai, Allah ya ce wahum yanhauna anhu wa yanhauna an, suna hana mutane bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su din sun nisanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da shi ba. Al-mas'alatu thaniya wal 20 ba'da al-mi'a, mas'ala ta 122, mawaddatuhum al-kufra wal kafirin. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, suna son kahirci da kahirai, kamar Yahudawa da makamantansu. Tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Za ga da dama daga cikinsu suna jibinta, suna taimakon waɗanda suke kahirai. Shi yasa Allah ya haramta mu masu imani cewa kada mu so Yahudawa da Nasara. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara su zamanto muku masoya. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Musulmi bai riƙe kahiri ya maida shi masoyi. Shi yasa kullum muke tsoratar da matasa, ku daina ɗaukar kahiri ka maida shi ne model ɗinka, abin kwaikwayonka. Kana irin askin shi, kana sa irin tuwahin shi, kana irin tahiyar shi, kana ɗaukar ɗabi'u da komai gare shi, kana shauƙin shi, Ka rataye hoton shi, ka sa rigar shi, ka sa hoton shi, ka yi gardama saboda shi, ka yi soyayya, ka yi ƙiyayya saboda kahiri. Dan abin da ake ji ma tsoro shine ka taso tare da shi ran tashin kiyama. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowa za a kira shi da jagora ne. Wanda kake shauƙin nan, kake so, kake kwaikwayon shi, kake ɗaukar komai gare shi, tare da shi za ka taso gobe kiyama. Almar'u ma'a man ahabba, mutum zai taso tare da wanda yake so. Wani sahabi ne zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni na san da ba ni da ayyuka irin naka, ba ni da ibada irin naka, ina son ka, ina ƙaunar ka, ina tsoron yadda muka haɗu a nan duniya in mun zo lahira mu rabu. Annabi ya ce mishi, almar'u ma'a man ahabba, kowa yana tare da wanda yake so. In kana son Annabi, kana difa'i ga sunnar shi, kana ƙaunar sunnar shi, gobe kiyama inda yake can Allah zai haɗa ka da shi. Amma sai ka mallake ma wani waliyin shaidan, to za ku haɗu a can. Allah ya sauke. المسألة، مسألة الثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والثامنة والعشرون بعد المئة. Mas'ala ta 103, 123 da kuma 24 da 25 da 26 da 27 da 28, wanda ta 28 ɗin ita ce ta ƙarshen littafi. Al-mas'alatu thalitha wal 20, mas'ala ta 123, al-iyafa. Me al-iyafa? Shine zajru tayr, zaburar da tsuntsu. Yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya a lokacin nan, mutum yana so ya yi tahiya ko ya gano alkhairi ko sharri cikin wani abin da yake so ya yi, zai zaburar da tsuntsu. Sai a ce idan ya yi dama, idan ya yi dama akwai alheri, idan ya yi hagu kuma sharri ne. Wa tarq, da kuma at-tarq. Me ya at-tarq? Zane ga ƙasa, masu dubi ga ƙasar nan, su zazzana, su zazzana, su zazzana. Wannan ma ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Wa tiyara, da camfi. Irin wannan magana da zaka ji ce akwai ranar da ba a wanka, akwai ranar da ba a wanki, akwai ranar da ba a aski, akwai ranar da ba a jima'i. In ka hito da safe ka gamu da mai ijiya guda, ko ka haɗu da gurgu, ko mutumin farko da ya ciniki gare ka mace ce, ko abin da ya kama da haka, waɗannan dukkan su ɗabi'u ne na mutanen jahiliya kuma shirka ce. Saboda duk abin da zai same ka ba zai same ka ba sai kan kaddarawar Allah. Duk abin da zai kuskure ka ba zai kuskure ka ba sai kan kuskure wadda Allah madaukakin sarki ya ainihin kaddara. Sannan ma ne ce wal kahana, da kuma bokanci. Bokanci, boka mushriki ne, amma bokaye daban-daban ne. Yanzu kaga yana daga cikin bokayen da aka yi ma gata 'yan tsubbu, sai a ce malam a ɗan tsubbu, sunan shi ɗan tsubbu, boka ne. Duk wanda kuka gani da allon ƙarfe mushriki ne. Ce malam mai allon ƙarfe, malam gobe da nisa, in yi hushi rana ba za ta faɗi ba, da abin da ya kama da haka, in yi ma yasin za ka mutu, mushriki ne, ba musulmi ba ne. Wallahi idan ba haka ba, so 100 nawa aka karanta yasin a garin kuwa ya mutu? Ka san dubara da suke mutane, sai a nuna maka ai Qur'ani ne ake karanta. Wallahi ba Qur'ani kare ake karanta, akwai wani abu a ƙasa, akwai lauje cikin naɗin. Wai suka ce akwai dala ƙarƙashin kadago. Sai mutum ya ce a shi wa aikin shi ba ya da wahala, 20 ce kawai. To me yasa ya baka da shika 20 baka so? Me yasa sai 20 kawai? Su kuma mutane suka ce yau abun ba da sauƙi wallahi, dala 20 ai ko yaro sai ka ba ita. Ba nan ba ne matsalar take. Wata hakum ila taghut, da ɗaukaka hukunci zuwa ga ɗagutu. Ɗaukaka hukunci zuwa ga ɗagutu, ma'ana mutum ya yi imani da wata doka wadda ba ta Allah ba, ko kuma mutum ya ga cewa in wata matsala ta taso a dinga zuwa ana hukunci a wajen dokar da ba ta Allah. Wannan ma ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Wa karahatu tazwij bainal idain, na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya ba su aure tsakanin sallolin nan guda biyu. Ya yi sallah karama zuwa sallah babba, watannin da ke tsakanin wannan sallolin guda biyu to ba su aure a ciki. Ko a ce ba aure a cikin watan Safar. Za ga har a ƙasashen akwai wannan al'adu, akwai ranar da ba aure, akwai watan da ba aure. A ce in kai aure za ka auro mai horar kafa. Wato inda mutanen za su baka mamaki, sai ka ce mutum yana yabon mata, sai ya ce mace hwara fes ita ce ake so.
To kuma sai ka ji an lalata hwara, sai a ce hwarar kafa gare ta kuma. Kafa in ta yi wani aibi ne. Wallahi jahiliya musiba ce. Mutane za ku wahala, ku wahalar da kanku, ku wahalar da al'umma. Sai ga mutum yana ta wahala, wai saboda me? Ya auro mace ya sake ta. Saboda me? Wai tun da ya auro ta ya yi rashin lahiya, wai ko tun da ya auro ta ya bar cin riba, ko ya bar samun kasuwanci, abin da ke kama da haka. Waɗannan duk ɗabi'un mutanen jahiliya ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.